Wata takarda da ƙarƙashin ministère des Affaires étrangères wadda aka hiddo dangane da condamnation da bisa ga harin da ƙasar Israel ta kai ma ƙasar Qatar. Niger ta yi condamné ƙarƙashin ministère des Affaires étrangères ta mu ta Niger, tare da kuma wai abu ya saba ma doka ta Nations Unies. Est-ce que mu Niger, Nations Unies ma ta san da ƙasashen mu na Afirka? Kun manta lokacin da Bakary Yaou Sangaré, ministre des Affaires étrangères namu na Niger, ka zo ƙasar America aka hana muku shiga cikin taro? Kun manta da wannan? Kun manta da cewa ƙasar Qatar ita take financer 'yan ta'adda duka na duniya? Siège shi yana ƙasar Qatar. Wannan duniya duka ta shaida da haka nan. Wannan ƙasashe na Moyen-Orient, da Allah kiran mu ga Niger. Idan kun ga Israel na babbaka su ko wata ƙasa na babbaka su, ku bar amfani da sunan cewa ƙasashen musulunci ne ake ma wani abu. A'a, ku san da cewa wannan ƙasashe Moyen-Orient su ne suke détruire kin ƙasashen Afirka. Akwai hujjoji da dama. Duk wani financement da ake ma 'yan ta'adda, aka ce daga ƙasar Qatar yake zuwa ya zo ko ina. Yau ku diba irin ƙasashe kamar su Saudiya, kamar su Qatar, kamar su Tarayyar Larabawa da sauransu, da su ƙasar Misira da sauransu. Ji irin kishin kiyashin da ake ma musulmi na ƙasar Falastin, amma nuna sun kai ba su damu da wannan kashi da ake ba. To ina kuma ina wannan ƙasashe wa minahikai ne? Wannan shine aka yi amfani da irin wannan system lokacin da aka yi guerre na Golfe, lokacin da aka yaƙi na Saddam Hussein, lokacin da suka yaƙi da America da ko'umi, sai aka yi manipuler ƙasashenmu na musulmi, surtout ƙasashenmu na musulmi na Afirka. Sai aka ce musu Saddam Hussein zai zo ya mamaye Saudiya ne, ya mai da ɗakin Kaba wurin shan giya. Haka mu muna ƴan yara wannan lokaci haka an kai ta waɗi cikin BBC, cikin ina an kai ta waɗi. Muna ƴan yara wannan lokaci aka ce Saddam zai mai da ɗakin Kaba wurin shan giya, zai mai da shi kaza. Nijar ta ba da sojoji lokacin Ali Saibou na shina président par intérim, lokacin sai kunci ya rasu. Wannan sai ta en 87 ne a ganin en 87 kin nan na. Tunda Ali Saibou wannan lokaci yana riƙon ƙwarya, ba a fara Conférence nationale ba, saboda Conférence nationale an fara ta en 90 zuwa en 91. To lokacin Niger ta iza sojoji da dama, Senegal ta iza, Mali ta iza, ƙasashe dama, Najeriya ta iza, duka aka zo dan a yaƙi da Saddam Hussein. To a bar manipuler mu da sunan musulunci. Wallahi da minahikin musulmi, wallahi gara chrétien wanda ba minahiki ba, saboda wannan ƙasashe da kuka gani munafukai na. Da Allah kiran mu ga Niger, da Allah idan kuka ga an taɓi Qatar, idan kuka ga an taɓi ƙasashe kamar su Tarayyar Larabawa, idan kuka ga an taɓi wannan ƙasashe, da Allah ku bar condamner, ku ƙyale su kawai. Kare ya kashe ragon layya can tsakanin su. Kai mu Saudiya ce, ita ma Saudiya saboda ɗakin Kaba, saboda garin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, nan na ɗai za a taɓa zaman mu na musulmi mu tashi mu hasala. Amma da Allah wannan abu haƙina Katar, kun manta Katar, duk wani minahici da ake cikin duniya, duk wani ta'addancin da ake muna cikin Afirka. Yau ku diba Najeriya, yadda Boko Haram da kidnapping da sauransu, Lakurawa suka ɗaiɗaita Najeriya. Ku diba yadda mu ma a jiya ma an kai hari wajen Tilaberi. Ku diba Burkina, ku diba Mali, mu ji da abin da muke jin mu a gare mu. Da Allah ku bar condamner inda kai ni da a ce ma gratte-ciel kin nan na ƙasar Katar duk an mamaye su. Katar mi unhwanin Katar? Hakkoi condamner wai an kai ma Katar hari, hakkoi condamner wai da cewa Nations Unies wai bata raida da wannan abu ba. Ina ruwanmu da Nations Unies? Wannan sako ne ina son ƴan uwana ko yaɗa shi har ya zo zuwa ga ministère des Affaires étrangères, har ya zo bisa ga shugabanninmu. Da Allah, da Allah, da Allah, abin da shahi Gabas ta Tsakiya, da Allah ku bar sa kanku ciki. Ba mu kaɗai na ƙasashen musulmi ba, wannan minahikan musulmi ne. Mu bar sa kanmu cikin harakokinsu. Duk su suka ɓata musulunci na duniya. Ƙasar Qatar, ƙasar Saudiya, ƙasar Tarayyar Larabawa da sauransu, wallahi duk musuluncin da muke ciki su suka ɓata shi. Sun kawo muna rarrabuwar kawuna, sun kawo muna ta'addanci, sun kawo muna abubuwa wanda bai da kyau. Da Allah kirana, da Allah ku raba kanku da irin wannan. Wannan ni ban ji daɗi wannan abu ba. Kuma duk wanda ya san incin kanshi, yau mu ina, mu ina Qatar, Ina mu ina wannan ƙasashe na Laraba, Isra'il can tsakanin su da Isra'il. Minahicin su shine ƙara ma Isra'il ƙarhi. Nan lokacin da Iran ta yi yaƙi da ita wannan Isra'il, duka Qatar, Jordani, Dubai da sauransu, duka ruwa espace su suka yi. Suna munafuci da Saudiya duka gaba ɗaya. To da Allah wannan bai dace. Da Allah in mun ga abu wanda ba Niger ya shafa ba, wanda ba Afirka ya shafa ba, wanda bai shahi AES ba, da Allah ministère des Affaires étrangères, ku bar jawo mana abin da ya kare mu, ku bar jawo mana abin da an nesa gare mu. Wannan shine sako ne, kuma ba dole ne ba, ji dole ne, ɗauka ba dole ba ne. Amma zaman mu na 'yan gwagwarmaya, wannan muna faɗa muku wannan ne zaman mu na 'yan Nijar wanda muke kishin ƙasar mu ta Nijar. Mu ji abin da ya dame mu, ba abin da shahi.
Kaji masu yi dan Allah, sorry Pakistanawa, sorry Pakistanawa, kun ji saƙon Pakistan, ta ce su ba Gaza bane ba, su ba Qatar bane. Idan Isra'ila ta musu hari ɗaya, ba za su kai wata takarda Majalisar Ɗinkin Duniya ba, sai sun fara mai da hari, domin su ma da za su kai harin ba takarda suka kai majalisa ba, hari suka kai musu, su ma da hari za su mai da shi. Yayin da su suke ta can yanzu haka, yau Friday za su gana a Ingila, Prime Minister Qatar tare da Donald Trump za su gana a Ingila. Menene a ciki? Haƙuri zai bayar ya ce ba da sanin shi aka yi ba, shine kawai. Haƙuri zai bada ya ce ba da sanin shi aka yi ba. Mutum 16 a yadda ma media ta faɗa suka rasa ransu a harin da Isra'ila ta kai. Kuma fa abin ta kai yanzu ba ta yi da na sani ba, ba ta yi nadama ba. Kawai cewa ta yi duk ƙasan ma da take ba mu 'yan ta'addan Hamas goyon baya da mafaka za ta kai musu hari. Alaji, ka duba dan Allah, Pakistan ta fito ta yi Allah wadai da wannan lamari tare da kakkausan martani. Haka Erdogan na Turkish shi ma ya fito ya yi Allah wadai tare da kakkausan martani. Su kuma sun tsaya nan 15 za su haɗa taron ƙasashen Larabawa a zo a zauna a san yadda za a yi. Haƙuri za a bada. Haƙuri kawai za a bayar. Babu wani mataki da aka ɗauka. Mataki ɗaya ma da muka ji ta ɗauka, ta tsaida aikin pipeline gas da take turawa zuwa Isra'ila tare da dukkanin wani cinikayya ta dakatar da shi da Isra'ila. Alaji, kuna da wannan maƙudan kuɗaɗe, kuna da waɗannan maƙudan kuɗaɗe, mai amfani su da ba za yanzu an waye. Ga China can suna ta dire makamai, suna ta ajiye makamai suna siyarwa, amma ko kun zauna har yanzu kun je kun yadda kun miƙa kanku. Kuma wallahi duka al'amarin Larabawa tsoro ne a cikinsa, ba wani abu ba. Tsoro ne, mu mun riga mun fahimta. Har yanzu da fa base ɗin America a cikin Qatar. To me amfanin base ɗin in dai har ba za ta kare duk wani hari da za a kawo Qatar da al'ummar Qatar ba? Me amfaninta? Amfanin base da suke fa ƙasashen Larabawa na Amurka su ba su kariya, su ba su tsaro, amma an gaza.
Al'ummar duniya, yanzu haka fa ƙasar Iran tana can tana tattaunawa da hukumar hana yaɗuwar nukiliya ta duniya, kuma domin dawo da yarjejeniyarsu da suka watse kwanakin baya. Ku dai zo ku ji yadda labarin yake. Yanzu haka ministan harkokin wajen ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Abbas Araghchi, yana ce yana tattaunawa da jagororin wannan hukumar ta IAEA domin a ga yadda za a yi a dawo da wannan yarjejeniya tsakanin hukumar nan mai hana yaɗuwar makamin ƙare dangi na nukiliya ta duniya da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Shin a ganin ku wannan tattaunawa da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta shiga da wannan hukuma wadda ta zalunce su a baya yayi daidai kuma yayi daidai ra'ayinku? To bari in fara faɗa muku ra'ayina kamin in ji naku. Wannan dai hukuma da ita aka haɗa kai aka ci amanar Jamhuriyar Musulunci kuma aka kai mata hari, mummunan hari da B2 bomber. Sannan wannan hukumar tana ɗaukar rahoto kai tsaye tana kai ma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da kuma ƙasar Amerika. Ba wai aiki take domin ɗinke barakar duniya ba. Wannan hukuma muna zarginta da tana ma ƙasar Isra'ila ne aiki da ita da ƙasar Amerika. To dan me zai sa Jamhuriyar Musulunci ta ƙara yadda ta ƙara haɗa kwano hannu ɗaya da ita cikin kwano guda domin ta ci abinci? Saboda yanzu haka dai Jamhuriyar Musulunci ta gano wannan hukuma ba masoyayta bace ko maƙiyarta ce. Sannan komin daren za ta samu wani alaƙaƙai ko kuma wani shari ta ƙara manna ma Jamhuriyar Musulunci, kuma wanda zai sa a kawo mata wasu miyagun hare-hare a kowane lokaci. Ni dai wa'annan su ne dalilai na ganin cewa bai kamata Jamhuriyar Musulunci ta ƙara shiga kowace irin yarjejeniya da wannan hukumar ba saboda zamanta azzaluma. Amma dai kun ne ra'ayinku? Sai dai idan kuka kalla daga sama, wa'annan su ne sharuɗan da Jamhuriyar Musulunci ta gitta ma wannan hukuma, wato idan hukumar za ta cika su to za su koma yarjejeniya. Amma ni a gani na kowace irin yarjejeniya ce, sannan kowane irin sharaɗi ne Jamhuriyar Musulunci ta sa, to ta yi ganganci. Wannan yarjejeniya ba irin ta.
Jagorori na ARCEP sun fito sun yi bayani dangane da abin da suke nufi da dokar da kuma suka kafa. Sai dai bayanansu ta bakin Bahaushe ne ce zani zani ban je ba. Wannan shine abin da suka yi. Tun da tsarin yadda za a rijista ga mutanen da ma suke cikin Yamai da mutanen da suke nesa.
Da kuma wayar da 'yan uwa kai da aka nemi su yi akan haka. Duka in ka kalla program ɗin, tsarin da suka nuna za su ne za su yi, inda ma za a je a rijista a mai a ɗin ma ba a tanade shi, in za a tanade shi kuma za su ƙirƙiri al'ummar za su shiga cikin ƙasa su wayar da mutane da kai wanda suke nesa. Za a ƙirƙiri manhajar da za su dinga neman sahalewa a cikinta. Wannan abubuwa ne duk in ka kalle su sai ka ga kalle wani bayanai ma suke, wani abu ne suke so su fahimtar da mutane cikin wannan abun. Kun tsariga kun sa doka. Idan aka ce doka, to wanda za su kiyaye ta su ne 'yan ƙasa, wanda za su sa ido a kanta su ne jami'an tsaro. Jami'an tsaron nan suna duk cikin faɗin Nijar. Sannan ita Yamai ɗin nan fa, akwai mutumin da idan yana neman Yamai, sama da sati ɗaya zai iya kwashewa a cikin faɗin Nijar kan ya zo Yamai. Kuma kun ce sai yayi, zai zo ya nemi rijistar 59 000 a kan Starlink da yake da shi wurin restaurant ɗin shi ko kuma wurin wani shan shayin shi na al'ummar suke taruwa. To domin irin su kuka ce za su yi rijista 59 000 ne, wa'ancan su ne za su yi rijista sama da miliyan 5 ko miliyan 5 ne. Su wa'anda suke sa anten su faɗaɗa aikin nasu zuwa ga wurare da yake ɗan nisa da inda suke. To yanzu mu abin da muke tambaya shine, mutumin da yake Bilma, mutumin da yake Sigidim, duk in za su yi wannan, ina za su je har sai sun tashi sun je Yamai? Mutumin da yake iyakar Chadi da Nijar, shi ma sai ya je. Sannan mutumin da yake Difa ya taso ya zo Yamai don rijistar 59 000. Eske wannan abun ko aiki ne da ya kamata a ce an yi tunani, a yi lissafi wurin shi? Gaskiyar magana, wannan magana da ake yi ita ce ta gaskiya. A tsaya a dubi al'amarin nan. Wannan fa damuwa ce ta 'yan ƙasa gaba ɗaya, babu mutum ɗaya da ba shi da damuwa akan wannan. Mun yi kira, mun yi kira akan a magance mana wannan matsala. A daidai wannan gabar, su da kansu sun faɗa, sun ce sun san ana cikin matsalar abin da ya shafi intanet a cikin Nijar. Yanzu kuma suke so su fito da wannan salon. Kamar yadda muka faɗa, mu ba mu ce kar abu doka ba, a yi doka kuma a bita, amma doka tana buƙatar tsari da tunani da yadda kuma za a yi ta zama ma 'yan ƙasa da sauƙi, 'yan ƙasa su karɓe ta bisa kyakkyawar fahimta. Mu abin da muke kira aiki nan, domin al'umma da yawa ne za a gurguntar, har 'yan ƙasa masu amfani da wannan intanet ɗin za a gurguntar da su. Maganar tsaro kuma akan wannan, akan yanar gizo ko akan abin da ya shafi intanet, muna goyon baya a yi tsaro. Tsaro mu shine abin da muka fi so fiye da komai a cikin ƙasa.